Kawu Sumaila ne sanatan kudu mun karaka Abuja ya Hausa ma.
Nan dai tawagar Sanata Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ne yayin da suka shigo ƙaramar hukumar Sumaila. A ranar Litinin 25 ga watan Disamba shekarar 2023 wannan shekara ne Sanata Kawu Sumaila haɗi da 'yan tawagar tasa da kuma wasu masana akan ayyukan hanya, wato 'yan kwangila, suka shigo ƙaramar hukumar Sumailan kuma suka kewaya wasu ƙauyuka da dama domin magance musu wasu matsalolin hanyoyi da suka daɗe suna ƙaƙari da nufin suna ci musu tuwo a ƙwarya. Ba tun yau ba dai wannan matsala ta dakatar da al'amura da dama kamar harkokin kasuwanci da kuma yawon neman ilimi ga 'ya'yayen al'ummar waɗannan yankuna. Babu ko shakka al'ummar wannan yanki sun ce wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci a gare su domin ta taso tun daga garin ƙaramar hukumar Sumaila ta shiga garin Gala, Kula, gidan Ɗan Habi, bakin Lahadi, ta kuma tafi Dando, gidan Duka, ta kai ga Beta da Gora da kuma Burmunawa. Al'ummar waɗannan garuruwa dai sun ta nuna farin cikin su cikin murna suna kuma tarbar sanata kamar yadda kuke gani. A karan farko suka ce sun tura wakilci na gari domin kuwa ba su taɓa samun sanatan da ya tako musu waɗannan ƙauyuka ba.
Harkar ilimi a kudu, da fannin lafiya fa, yaya in fawa ne.
Haka dai Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ya ta nutsawa zuwa waɗannan ƙauyuka. Amma dai wani kwazazzafi ne da ke buƙatar gyara. Sanata Kawu Sumaila ya kutsa da kansa ya kuma gane wa idonsa da nufin yadda za a shawo bakin wannan matsala.
Ban ji ba. Ku ƙara faɗa, na ce ku ƙare. Wanda ya sa mutuncin jama'a, ɗan kishin ƙasa ke da sa'a, mai yi wa mutane fara'a, kun kyauta Kawu bai da sa'a, warakar sahun jirgin jama'a, shi jama'ar suke wa addu'a. A kudanci Musa wanda ba kowa ke ra'ayi, dan mu fice a mugun yanayi, gaba Kawu sanatan muka yi. To kai kaya madaukin su wuya, kun ga tuwo uku gatan zamiya.
Nan da kuke gani dai garin Kula ne, tarba ce ta musamman daga al'ummar wannan gari, matayensu da kuma mazansu.
Gona gaban dan akuya.
Ga wanda bai sani ba, wannan dai shine dutsen Kula da ke ƙaramar hukumar Sumaila. Nan kuwa a hanyar mu ta zuwa garin Beta ne dai muka yada zango a wani asibiti a wani ƙauye. Wannan asibitin shi ma da kuke gani Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya assasa shi a lokacin da yake ɗan Masar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Takai da Sumailan. Sai dai kash ya same shi a yanayi mara daɗin gani, nan ne ma da ke ɗauki alwashin sai ya tabbatar da an dawo da martabar wannan asibiti. A cewar Sha'ibu ɗan asalin mazaɓar Gediya ya ce ko shakka babu laya ta fara kyan rufi, kwalliya ta kuma fara biyan kuɗin sabulu a yankin kudancin Kanan nan.
Sunana Sha'ibu Abdullahi Karo, mazaɓar Gediya. Sanata, mun yi farin ciki da jin daɗi da wannan zuwa nasa sakamakon mun daɗe muna cikin matsala. Matsala ta hanya da rashin kulawa akan waɗanda suke zuwa suke mana ƙarairayi 'yan siyasa, sai kuma muka samu jajirtacce mai riƙon amana da sanin haƙƙin ɗan adam, shine Honorable Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila. Shi wannan hanya dama mun daɗe muna addu'a, muna fatan Allah ya kawo mana wanda zai taimake mu ya fitar da mu cikin wannan ƙangi na wannan hali da muke ciki na rashin hanya da kuma rashin kulawa da ba a yi da mu. To kuma sai muka samu wannan jajirtacce gogaggen ɗan siyasa wanda ba ma Kano ta ko kuma arewa ma gaba ɗaya, kai har Najeriya gaba ɗaya ba mu da sama da shi. Shine shugaban ƙasarmu, shine komai namu, har kansila shine mu, tun daga kan kansila har shugaban ƙasa mu Kawu muka sani, ba mu san kowa ba, Kawu muka sani.
Nan kuma da kuke gani dai garin Beta ne, al'umma sun yi cikar kwari a wannan gari, su ma sun nuna farin cikin su da kuma godiyarsu ga Allah bisa samun wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR. Nan ma dai wasu sun shaida mana cewa ba su taɓa ganin sanatan da ya tako musu wannan gari kafa da kafa ba. A wannan gari dai Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ya gana da malamai magada annabawa a wani masallaci da ke cikin wannan gari na Beta. Nan ne ma dai da ya kalle ne da masallacin ke ciki ya ɗauki alwashin za a zo a ci gaba da wannan gyaran masallaci ba tare da sun ba da sisin kwabansu ba. Haka aka ta yi yini guda cir kafin daga bisani tawagar sanata ta biyo dare ta kuma dawo gida. Nan tawagar sanata ce ke shigowa cikin gida.
Kowa